Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa Kana tare da Abubakar a birnin Kebbi.
To, da wa nake tare? To masha Allah, wanda aka fi sani da wa, ko baka da sunan da ake faɗi irin na yaran nan da an ji ka za a gane ka?
Gaskiya Ina da suna kamar yadda suke ce min Auta Ube. Sabili da kawai ina sha'awar wani ɗan fim mawaƙi.
To masha Allah.
Kawai sai yasa na saka wannan suna.
Auta, Auta Kube.
Auta Ube, eh.
To masha Allah, mala Auta, gashi yau kana cikin Nijar kana kasuwa. Kai na ji kuma tunda ka shiga dan birnin Kebbi ne, cikin birnin Kebbi cikin Najeriya ne ko?
A sosai ma.
Ya kasuwa ka take kasancewa a yanzu, tunda ka ga yanzu an rufe boda, ba a shiga ba a fita, yaya kasuwanci kai ke kasancewa a yanzu? Tunda ka ga yanzu inda kake cikin kamar garin Gaya ne ko?
Eh, ga Kwarai.
Haka ne ko? Kaga kuma ana shiga Malabil, ka shiga kan ka koma Najeriya kai kasuwanci. Yanzu ya kasuwancin kai ke kasancewa?
Eh, to wallahi kaga kasuwanci na, ni ina yin tela ɗinki. Sai naga kuma kasuwancin naga dai baya ja ƙwarai. Sauran mutanen mu gaba ɗaya suna wucewa a can gaba, sai naga to ni ya kamata yankan farcen inda zan iya ma shi ma bari in ɗauka in ga ake ciki.
Ga ya ake
Sai kawai na ɗauka, kuma na ga cikin godiya Allah fa mai taimakawa yana mun buɗi, zan samu 300, 400 a sefa.
Kuma ana samu. Masha Allah, Na sefa kenan ko?
Na sefa.
Wanda kusan kuɗin Najeriya kai kusan dubu biyu ma.
Eh, kaga in aka yi canji za su kai 2000.
Ah, masha
To ai bai da matsala, zan zazzagaya ko sati 2 ne ga sai in ware.
To masha Allah, masha Allah. To ya kake ganin kasuwancin ke kasancewa yanzu a yanzu da da kafin a rufe boda? Kana ganin kasuwancin yana tafiya yanda ya kamata kuma ka da ya fi tafiya?
Eh, to gaskiya a lokacin da aka sake boda kaya suna shigowa sosai. Gaskiya muna samun kuɗi sosai fiye da a yanzu. Saboda da a yanzu ma in muka zo tafiya daga can arewa kamun mu zo nan ma, kuɗin da ake cin mu ba za a ci mu a da yadda ake cin mu kuɗi ba bisa ga yanzu.
To masha Allah, yanzu wani fata kake yi ga duka shugabannin mu gaba ɗaya, shugabannin mu na Nijar da shugabannin mu na Najeriya, wani fata kake yi gaba ɗaya?
To gaskiya ina fatan alkhairi zuwa gare su. Allah shine mai shiryarwa, ina buƙata ya shiryar da mu gaba ɗaya da su, ya gyara muna al'amarin ya kasance akan hanya madaidaiciya mai kyau, a ce mu ma za mu ji daɗi daga cikin wannan al'amarin.
To masha Allah, mun gode Malam Auta Ube ko?
Eh.
To masha Allah, godiya nake.
Ya bai da
Masha Allah.